To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kam za mu tsunduma cikin shirin namu gadan-gadan, inda a yau maudu'in namu za mu tattauna ne akan siyasar matasa da irin goyon baya da ake basu. Mun san cewar matashi idan ya tashi ya samu tarbiyya, ya samu gogewa, ya samu wato kwaikwayon magabatansa, mun san mutum ne wadda wato a zai zama ya amfani al'umma, domin matasa su ne ake musu kirari da cewar ƙashin bayan al'umma. Kowace al'umma ya kamata a ce tana alfahari da matasanta. Shin matasan Najeriya haka wannan abun yake a yanzu, a yanzu da ake ba wa matasa dama? Shin kwalliya yana biyan kuɗin sabulu? Domin kuma mun san cewa a lokacin nan shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da dokan nan wai "Not Young Too Young to Run", na cewar ma'ana ƙarancin shekarunka bai zai hana ka neman me ba, neman mukami ba a siyasa ta kota yana. Shin wannan doka zuwa yanzu an jarraba wasu matasa, shin kwalliya ta biya kuɗin sabulu? Amma dai a cikin shirin za ku ji yadda abin zai kasance. A Malam Kabir, barka da shigowa wannan shiri na Siyasar Mu a Yau.
Barka mu da wannan lokaci, Malam Abdul Fatah.
To alhamdulillahi, idan muka ce siyasar matasa ko kuma muka ce matashi, me yake zuwa maka ranka, me kake tunani?
Gaskiya magana aka ce siyasar matasa, abubuwa da yawa suna zuwa kaina, musamman ga wannan lokacin. Idan muka duba matasanmu, gaskiya ba su shirya ba. Za ka ga wasu gasai har mutanen, amma za ka ga sun bata rayuwarsu ga shaye-shaye, ba su shirya dai yin abin da ya dace ma rayuwarsu ba, ballantana su amfani wasu. Kuma gaskiyar magana, matasa su ne ginshiƙin al'umma, su ne da su ake amfani da su, su ne dai ginshiƙin komai dai da ci gaban siyasa da komai ma dai da ake so a yi gaskiya game da siyasa. Amma yanzu wannan da ba zan dan ba da wani misali dan kaɗan da Allah. Wannan tsohon gwamnan jihar Kogi, kaga shi ne makarancin shekaru a cikin gwamnoni.
Kogi. a cikin
Ya kamata ya setting good example akan yacce za a ba ma matasa dama su shigo cikin siyasa su yi abin da ya dace. Amma an ba shi dama, amma kaga abin da
Kaga abin da ya zo wannan. Eh, amma ka san har zuwa yanzu kusan za a iya cewa kamar zargi ne bai tabbata ba, domin na san har zuwa yanzu zargi ake na batun karkatar da wasu kuɗaɗe wanda suka kai naira biliyan 80. Bayan ka shi Yahaya Bello, sai kuma waye za ka iya ba da misali da shi a cikin matasa din?
Eh to, gaskiya Yahaya Bello shine dai wanda tashi ta fito fili, wanda duniya take gani eh yayi. To in amma shi ya fito ya ce ba daidai bane mana. Ai EFCC sun zo, ai su wannan gwamnan nashi ne yanzu ya simo gudun din shi daga gidan shi, ya fito gudu da shi, ya fito fili ya ce gashi abin da ake tuhuma da shi ba daidai bane.
To amma Malam Kabir, mu koma batun, mu koma cikin jami'a, domin a nan ne ake tarbiyyantar da matasa, a nan ne matasa suke tarbiyyantuwa da abin da suke ganin za su je su yi a wajaje. Na san lokacin da misali ina jami'a, na san cewar har yau har gobe ina gaya mutane cewar ba aikin jarida na karanta a jami'a ba, amma yau gashi nan yin aikin jarida, kuma na san ina iya ƙoƙari na kamar da wasu suke gaya mun cewar kaza da kaza da kaza misali. Amma misali a wancan tunanin yana da wani tunani daban. Yanzu da ka kalli tun daga siyasar da ake farawa na aluta da ake yi misali a
Gaskiya ko ni kaga na siyasa cikin Ni
makaranta. Siyasar makaranta. shikenan, ashe ma abin ya zo daidai, ya fada ya zo daidai da zama.
Gaskiya ni Na riƙe social director na faculty dinmu, wato Educational Student Association of Nigeria, ESAN.
wani mukami ka ne ma? To me baka dama misali ka da mi wannan takara?
Gaskiya yacce ake gudanar da abubuwan siyasar makarantar ne, na ga abubuwa waɗanda ma bai kamata ba, bai cancanta a ce suna wurin ba. To an ba su dama sun zo suna mana mulkin me ake cewa, mulkin mallaka da dai sauransu. So daga gaskiya abin nan mu ma inda dai at least dama gaskiya sai kana da CGPA din da ya kai 3 point wani abu, shine zaka iya contesting, ga zaka iya tsayawa takarar da kowace kujerar da kake so. To ina na ga muna da haka, kuma at least mu ma alhamdulillah muna da goyon baya na ɗalibai da sauransu. Shine muka ce to mu ma bari mu shiga cikin harkar nan mu gani. Kuma alhamdulillah zuwan farko Allah dai ya sa dai da cikin ikon Allah dai na tsaya takarar nan, kuma Allah ya ba mu nasara aka
Amma ni zan so ka bani labarin yadda siyasan ta kasance ne. Yanzu ka san misali ni ma na yi waɗannan takarkare da a makaranta, amma ban ba wai mutane ne suka yi min ingiza mai kantu, ingiza mai kantu kawai ka je ka wakilce mu ka wani waye waye, duk ba wai irin abin da kake so ba. Amma misali yanzu za ka iya cewa misali irin aje wannan misali aje wannan hostel din aje a yi campaign, ko kuma aje wannan ɓangaren a yi campaign, ko kuma a tara mutane guru ana ce musu ga manufofin mu, ku zaɓe mu, muna neman ƙuri'ar ku dangane da ka san irin wannan
Eh, to ai dole dama an dai za ka yi tsaya takara sai ka faɗa ma mutane.
Ban labarin yaya abin naka ya faro, ta ina wannan tunanin, ko kuma wasu abokananka ne kai ma suka maka wannan ingiza mai kanta, ko kai ne dama kake da wannan sha'awa?
Gaskiya dama ina da sha'awar yin siyasa tsakani ga Allah. So kuma sai abin ya zo ga hakan, dole ka san za ka tsaya takara, dole sai ka gaya ma mutane manufofinka. In na ci zan daga Gaskiya daga 'yan department ɗinmu na fara, 'yan cikin yawa, 'yan course ɗinmu haka.
Ma'ana daga 'yan ɗakin ku fara ko 'yan ajin ku? 'Yan tsangayar
A ciki muka fara magana za a yi a wannan, ka ce to da yake a lokacin mu a daga cikin department ɗin namu ma mu biyu ne Allah ya sa muka tsaya takara, kuma duka muka samu nasara. Ɗayan shine secgen ɗin, wanda ba zan manta sunan shi ba, sunan shi Galla Galla Hamza.
Na Galla Galla Hamza.
Galla Galla Hamza mutumin Jos ne.
Ah, masha Allah, ka ce ya galla wa mutane alherai.
Ah, alhamdulillah, gaskiya ya gaggalla mutane.
To masha Allah. To malam Galla Galla, muna miƙa maka sabon gaisuwa duk inda kake, muna maka fatan alkhairi. To ka san da yake sabon suna ne wannan this is the first time, mana wannan shine karon farko da na fara jin wannan sunan, shi yasa sunan ya zo min. To muna tare da kai, kana ba mu labarin yadda aka fara, yadda kuma ka gaya mutane cewa ga manufofin ga tsarin.
Eh, gaskiya lokacin kaga wuta a hostel akan same ta daga ƙarfe 7 ne Yawwa, zuwa ƙarfe 10 Na dare.
na dare. na dare. Awa 3 ke.
Awa 3. To sai mu kuma da muka tsaya muka ce gaskiya za mu samu a kawo canji, za a samu a ɗan ƙara ko awa.
Wato tun daga makaranta har ɗalibai sun fara magana wai za su ba oh za a fara magance mutane matsalar wutar lantarki. A wannan babbar magana ne. Yan Najeriya ku shirya kai, ga can wanda suka magance ɗalibai wutar lantarki, su za su zo Najeriya su gyara musu matsalar su.
So kamar da yace ka sani lokacin, saboda gaskiya ana cikin kasan a jihar Katsina ne gaskiya ne karatu. Kasan jihar Katsina gaskiya weather tana da zafi da sauransu, kuma lokacin gaskiya an ɗan yi wata cuta irin sankarau haka, wacce ya dalilin sanadiyar rasa rayukan wasu ɗalibai har mutum biyu a cikin wannan lokacin.
Subhanallah.
So kuma ana danganta ta da rashin samun wadatacciyar Wuta haka, sai dai kuma a tada inji, su kuma masu ma'aikatan makarantar da entirely dai ba sa so su rinka tada injin suna ba ma ɗalibai wutar da ya kamata.
wuta.
To shine muka ce in Allah yadda za mu kawo ƙarshen wannan matsala.
To ta ina za ku bi kawo wannan ƙarshen matsala din misali da kuma da kuka lasa musu zuma a baki, ko dai kun gaya musu don su zaɓe ku?
A'a, gaskiya muna da kyautata zaton za mu iya kawo matsala.
To ya kuka yi kuka cika wannan alƙawura da kuka yi a lokacin yaƙin neman zaɓe?
Eh, gaskiya mun je mun samu zama da VC din makaranta.
Shi shugaban makarantar gaba ɗaya.
Shi shugaban makarantar gaba ɗaya. Kuma tun mu ba mu same shi gaskiya mun gaya mai ba, sai da muka ma ɗalibai wannan alkawarin, muka samu, tunda mun yi alkawari muna so mu sauke wannan nauyin. Sai lokacin muka je muka same shi muka gaya mai, to gaskiya gashi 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 halin da ake ciki. Ya ce to insha Allahu, in Allah ya ba matsala. Kuma dai cikin ikon Allah muka samu muka kau da wannan matsala.
Wutan ta tafi awa nawa?
Zuwa ƙarfe 12 dare sai a kashi.
An ƙara awa 2 kenan.
An ƙara Eh, mu mun so ne da a ce ma har washe gari.
awa 5. Har waye, lalle fa.
To abin bai yi ba.
Ya ga holewa aka ce ba karatu ba. Na'am, to na'am, muna tare da kai. Baya ga batun maganan wutar lantarki, sai kuma me wasu?
Sai kuma gaskiya lokacin kaga makarantar mu gaskiya babu isasshen venue a cikin makaranta. So ana zuwa permanent site ne. Permanent site din sai ya kai tafiya at least wurin kilomita, let me, zan iya cewa zai iya kaiwa kilomita 15 haka.
Kilomita 15?
Eh,
kuma ɗalibai suke biya a ɗauke su daga wannan tsohon wurin da suke zuwa wannan sabon wurin?
Suna biyan 200, 150 a mota kenan.
A mota.
Mota haya. Amma akwai motar makaranta wacce guda ɗaya ce take aiki, Marcopolo, sai kuma Coaster guda biyu suna aiki.
A wannan lokacin.
A wannan lokacin kuma gaskiya ka san yawan ɗaliban jami'a, wayannan motocin ba za su Sun musu kaɗan.
Sun musu kaɗan.
So gaskiya Cikin ikon Allah mun kawo so a samu canji akan wannan, amma Allah bai yi ba.
Har kuka cikin ku.
A da Eh, amma kuma an so an samu wani dan sauƙi ta wani ɓangaren. A da ana biya, sai kuma Allah ya sa daga tunda ba mu samu an kawo karo motocin ba, sai aka cancelling, aka daina biyan kuɗin motar, aka koma ɗaukowa da dawowa kyauta.
Masu kallon mu, idan kuna bibiyan mu a cikin shirin na siyasar mu a yau, muna tattauna tare da wato abokin aiki kuma bakon cikin gida, wato Malam Kabir. Mun faro batu maganar siyasar matasa, amma mun koma jami'a, domin ko daga nan ne zai ba mu dama mu wato mu fito da wasu batutuwa. Yanzu dai kun ji har ma tun daga makaranta ake yi wa ɗalibai alkawari a yaƙin neman zaɓe cewa za a kawo musu da wutar lantarki, za a kawo musu da matsalar wutar lantarki. Kuma alhamdulillahi sun samu dama, ma'ana ko da su a burinsu bai cika ba, amma dai an samu akan daidai abin da suka yi alkawari na samun awanni 2 akan awa 3 da da ake samun su. Yanzu kuma gashi ya faro batun maganan a wato a motoci na jigilar ɗalibai daga sabon inda tsohon wurin da suke da zuwa wajen sabon wuri, wanda ya kai nuna cewa za a kashe kusan naira 200 ko kuma 150, wanda in tafiya kafa da aka yi, ɗalibi watakila kafin ya je in ya zauna ma bai zai fahimci me ake faɗa, ko kuma in ya iya zuwa ma ya je iya karatu, in ya dawo ya manta abin da ya saboda gajiya. A Malam Kabir, akwai abin da ɗalibai suke fama da shi, musamman misali ka da zo ga farko kayi maganan shaye-shayen muggan miyagun ƙwayoyi, sannan cin zarafin mata misali, sannan kuma za ga wasu ɗaliban kusan su kullum ba sa ma damuwa da karatun, wasu ɗaliban kuma su ga hazaƙa amma kuma ba su da damar da za su iya biyan kuɗin makaranta.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Wannan haka yake.
Shin akwai irin waɗannan ababen a cikin ƙudurorinku a lokacin da kuka fita yaƙin neman zaɓe a cikin wannan makaranta?
Eh, gaskiya wannan kasan akwai wayannan, dole su kuma kira ne ana wayar da kai, wanda a turanci ake cewa awareness. Wasu damuwa ce, depression haka, shine yake sa su fada cikin irin wannan abu. Wasu ga su nan zaka gansu suna sun gaskiya lafiya lau, alhamdulillah, amma gata ne ma wasu yake musu yawa suke fada. Amma wasu gaskiya mutane da yawa gaskiya damuwa ce take sa su fada cikin wannan yanayin da suke samun kansa a ciki.
To ka yi waɗannan batutuwa wasu maganin ƙudurori, wanda kuma dama haka su ba 'yan siyasa suke ɗaukan waɗannan ƙudurori ɗin. Shin me wannan tsangayar taku ta amfana da shugabancin da wakilcin da kuka yi musu, baya ga wannan wanda ya zama ɗalibai ne na duka makaranta suka amfana? Shin 'yan ɗakin ku ko kuma a tsangayar ku ko kuma dai duka makarantar ne kuka zaɓi cewa su ji daɗi, maimakon a ce a tuna so daga ɗakin mu bari in gyara ɗakin mu, in gyara gidan mu, ya zama yayi hostel ɗin mu, ya zama kowa ko ya amfana ya ji daɗin wani kaso aka kawo kafin kowa ya samu 'yan tsangayan ku ne ko kuma 'yan course ɗinka da kake misali kake?
Eh, gaskiya kai kuma kana kasan nan, ina kasan nan, kasan dai kowa.
A ba ka sani a wata kila ko ba na.
Kasan kowa akwai abun da aka ce da abu a waje gwara a gidanku, a gidanku ma a ci a ɗakinku.
To yanzu wannan dai amsar shi ya nuna cewar ka daɗa wa mutanen da kuke ɗaki ne da su.
Gaskiyar magana, saboda a ciki ma wasu har SS muka ba su a cikin.
Ci gaba. Me ko tunda kun kada wannan wani gida, me ko ku je ku ba su SS daga can
sai to ya zo ya yaƙe mu.
Wato yanzu kana ganin cewar ko da siyasa kai a waje, kana ganin ba za ka yi ba dan jam'iyyar adawa wani mukami ba?
Gaskiya ya danganta. Ka san kowa akwai abun da yake iya canjawa, amma a daidai lokacin nan, a cikin situation, a cikin yanayin da na tsinci kaina a lokacin nan, gaskiya bana tunanin zan iya Ba ma wani dan jam'iyyar adawa haka da sauransu.
ba ma wani. Dama.
Dole ina ganin in dai zan yi aiki da nake so kuma in tafiyar da gwamnati na inda ya kamata, a samu nasarori akan abin da muke so, dole sai mun sa ma waɗanda muka yarda da su za su iya taimaka mana akan abin.
Wani irin rawa kuka taka wajen gina kyakkyawan dangantaka tsakanin hukumar makaranta da ɗalibai?
Eh, gaskiya lokacin saboda makaranta tana so ɗalibai su rinka irin dai makaranta dai suna lokacin gaskiya in ana jarabawa, shi ma in ana jarabawa wani zubin zaka zo ma ka ga makaranta babu wuta da sauransu. To gaskiya mun samu shi ma wannan mun daƙile wannan matsalar. Su ma malamai at least in an zo jin jarabawa, gaskiya shi ma akwai, kasan wasu malaman suna tsawwala ma ɗalibai wurin tambayoyin amsar jarabawa. So shi ma wannan mun samu in an samu ɗan sauyi akan ɓangaren nan. So su ma ɗalibai gaskiya Sun samu abin da Sassauci.
Sassauci. Na'am, baya ga waɗannan ababe, misali akwai ɗaliban da za ka samu watakila suna ganin sun ci jarabawa, ƙoƙarin su ya kai, amma sai ana ganin cewa kamar an kada su. Watakila misali wani malami ko yana jan haushi, ko malami ya haɗa nema da kai a wajen wata budurwa, wata ɗaliba, a samu matsala da dai makamantansu. Shin kun samu irin wannan abu?
Har ga Allah yana kan faruwa, amma ni gaskiya ban taɓa ganin irin wannan matsalar ba a lokacin Amma gaskiya ina ji da yawa a wasu jami'o'in wasu abubuwan irin haka na faruwa, amma ni gaskiya ban haɗu da irin wannan.
A lokacin gwamnati. To amma wanda kuka kada, wanda kuka tsaya takara bai ci ba, ya dangantaka da mu'amalar kuka saba yi bayan kun faɗar da shi ya sha kasa?
Abun ba.
Kuma ya ma tukun an tabbatar da abun cewar babu tashin hankali, sun karɓi kaddara, sun runguwa cewar sun yadda cewar lalle lalle kun yi nasara a kansu?
A gaskiya sun karɓi kaddara, saboda mutane ne wayanda ma duk muna da contact da su, duk sun mana congratulation haka, sun ba mu dai full support din da ya kamata. Don lokacin tun kafin a sanar, tun ka san sai an san in an gama zaɓe, sai an zo an faɗi wanda ya fi cin ƙuri'u, sannan kuma makaranta ita ma officially ta sanar da ga wanda ya ci zaɓe.
Wanda ya yi nasara.
To tun kafin a wannan nasara iya a faɗi wannan A cikin ɗalibai suka congratulating ɗinmu.
A cikin ɗalibai. To amma ya mu'amalan ku ta kasance bayan kun kada su?
Gaskiya mu'amalar mu lafiya lau ta kasance, ba wata damuwa.
Kuma kana gani yanzu har ko bayan magama makaranta ma kuna iya mu'amala
Har yanzu har yanzu muna mu'amala da su, alhamdulillah muna yi.
To bari mu kalli, mu fito wajen jami'a. Bayan ɗalibi ya kammala waɗannan ababe, ya yi gwagwarmayan su a luta ɗin nan duka, akwai za a iya cewa yanzu ka koyi wani abu, misali don da dama na san cewar wato course ɗin da ka karanta, ma'ana shi wannan course ɗin, ma'ana darasin da ka ɗauka a jami'a, na san a yanzu ba shine burinka na cewar ka yi siyasa a Najeriya ba. Na san akwai ɗalibai wanda suka karanta kimiyyar siyasa, political science da dai makamantansu. Idan muka duba muka ga cewar idan ka kwatanta da siyasar da kuka yi a cikin makaranta da siyasar da ake a waje, ya ka kalle ta?
Gaskiya za ka san akwai me zan ce da Hausa, grassroot. Gaskiya siyasa Yawwa, daga ƙasa.
Daga ƙasa.
Gaskiya siyasar makaranta tana da mugun, tana da Tasiri ga, saboda gaskiya ba zan manta ba, akwai wanda a lokacin da muna siyasar makaranta, akwai wanda abokina ne sosai, wanda an zo zaɓe, wani ya zo zai zaɓa, amma yana cewa wancan, "Ka zaɓi wance, ka zaɓi wane."
Tana tasiri. A'a.
Maimakon ni, bai san ina bayan shi ina kallo ba, yana haɗa ido da ni ya ji kunya kuma.
Subhana.
So kaga irin wayannan abubuwan.
Wanda kuma yau kai yanzu ga shekara ita da shi, na'am.
A irin wayannan abubuwan kaga su ma a siyasance yanzu, kamar Wike yanzu da yake da ai Wike yana cikin jam'iyyar PDP, amma ya yaƙi jam'iyyar PDP, kowa ya sani, hatta kai ga yanzu shi minista ne a ƙarƙashin jam'iyyar APC.
Mulki, na'am.
A gani duk irin wayannan abubuwan kan faru.
Kwarai da gaske. Na'am, to baya ga waɗannan ababe, misali ka ce lalle siyasa ta daga ƙasa, daga makaranta yana sa ɗalibi ya koyi wani abu. Yanzu a siyasar da kai a cikin makaranta, yanzu kana ganin cewa za ka iya tsaya takara na misali ko kansila ko shugaban ƙaramar hukuma ko ɗan majalisar jiha ko ɗan majalisar wakilai ko kuma majalisar dattijai, ko ma wata ka fito ka ce yau kawai mu ga fassan ka a gari ana manna kana neman gwamna ko shugaban ƙasa?
Gaskiya zan iya.
Me ya baka, me yake, me yasa, me yake?
Saboda ni gaskiya mutum ne wanda ina so in ga rayuwar al'umma ta yi daidai. Ba na so in ga mutane gaskiya cikin kuncin rayuwa da abin nan. In dai akwai inda za a yi, in Allah ya yarda za a ɗaɗaɗa ma mutane.
Hausawa suna cewa ba a mugun sarki sai mugun bafade.
Bafade.
Ya za ka yi da irin waɗannan mutanen da ake ganin cewa sun hana ruwa gudu a matsayin shugaba, kuma a ce wasu suna kewaye da kai, kuma waɗannan mutanen na kusa da kai ne, na hannun daman ka ne, watakila ma sun taimake ka wajen zuwa wannan kujeran? Ya za ka yi da su kuma su suka hana ruwa gudu?
Eh to gaskiya ka san ko a siyasar mu a nan ƙasa akwai wayanda idan ka san kana akwai wanda ka san shi baya ƙaunarka, amma kullum kuna taron. So za ka bi shi da kai ka sani shi, kai ka sani kila watakila shi bai sani ba. To amma ka san akwai abubuwan da idan meeting za ka je wanda zai kawo ci gaba, za ka iya barin makanka, wanda shi ba sai ya sani ba me ƙudurinka na abin da ya kamata ka yi. Saboda idan ya sanin zai iya dakila abin.
To idan kuma su can yana da haɗin baki da su kuma inda zaka je
To In yana da haɗin baki da su wayannan, to kai dai zaka iya naka gaskiya saboda kaga ka kautar da
Bayan siyasar makaranta, ka ji cewar kana da sha'awan yin siyasa a wajen ka fito?
Gaskiya na ji sha'awar yin siyasa.
Wani kujera kake hari?
Gaskiya ni yanzu kujerar da nake sha'awa House of Representatives ce.
Ka zo ka wakilci mutane a majalisar tarayya?
Dan Gaskiya ni.
Akwai batun samar da kuduri, akwai samar da dokoki a matsayin dan majalisa. Shin ka shirya wannan? Misali yanzu wani kuduri ne a matsayinka na matashi a yanzu da kake ganin cewa ya kamata a ce an samar da wani kuduri ko kuma an samar da wani doka da ya kamata a ɗabbaka shi a ƙasar nan a matsayinka na wanda zaka dai ka wakilci al'umma misali, ko kuma menene matsalan yankin ka, tunda mun san cewa al'ummar da kake wakilta dole ne ka yi magana da muryarsu?
Eh, gaskiya matsalar yanki na balan matsaloli gaskiya da dama, amma dai matsalar da ta fi shine kawai mutane yanzu gaskiya mutane sun fi son ci zaune.
To, ci ma zaune.
Yawwa, Yawwa, ba sa son yin sana'a kuma ba sa son su je karatu haka su taimaki kansu.
irin da shugaban kasa ya ringa ya
Sun fi so kullum ka zo ka dan yaga musu dan abin da za ka ba su Ka koma.
sunna musu. Na'am, to muna tare da kai. To me za a yi wani banda wannan matsalan shi? To a tunda da har ka san matsalan wannan alu, me za ka yi to domin kawo musu ɗauki?
To gaskiya abin da zan iya yi shine a kai za a iya sa wakilai wanda za su ji bakin mutane, wanda za ka iya tambaya mutum me yake so. Idan karatu ne, in Allah da za ka iya ɗauke mai nauyi har matakin zuwa jami'a. Idan kuma mutum sana'a zai yi, za ka iya bashi jarin da zai iya dogaro da kanshi.
Ma'ana ta haka ne za ka iya yakan wannan abin da yake faruwa a tsakanin al'umma.
Gaskiya Ni a iya nazari na iya.
To in ka kalli ƙasar na matsayinka na wanda kake son ka shugabanci ƙasar nan, wani irin ƙudiri ko kuma doka kake son ka ga an samar da shi ya kamata a ce Najeriya tana ta ana yin waɗannan abubuwan, idan da watakila wani doka ne an yi sako-sako da shi, yanzu a da ana amfani da shi?
Gaskiya a ƙasar nan abin da ya fi cima mutane tuwo a ƙwarya shine wannan tsadar rayuwar da ake ciki. Yanzu za ka je siyan abu, yanzu ana ta cewa dala ce matsalar, dala ta sauko, amma still kayan nan dai da wani ma karuwa yayi, wanda kuma gaskiya dole sai gwamnati ta shigo ciki ta jajirce akan an canja abubuwan, inda abu da ya faru lokacin abu yana lokacin dala na karuwa za su ƙara kuɗi 'yan kasuwa. So kuma yanzu kuma ta sako, amma sun ƙi rage kuɗin kayan abubuwan. Kaga ai dole sai gwamnati ta zo ta tsawatar akan abun, ta tsaya tsayin daka an samu canji akan wannan abun.
Ma'ana kana so ka kawo batun magana Wato ƙayyade farashi.
Price control haka. Yawwa.
Su waɗannan abubuwan kana gani ya kamata a ce an ɗabbaka shi.
Gaskiyar magana, a daidai wannan lokacin da muke ciki a ƙasar nan, ina ga wannan abu.
To wani ƙudiri kuma za ka kawo domin ya taimaki matasa kuma?
To matasa dai gaskiya magana sai matasa sun jajirce su ma ga neman ilimi, ga kasuwanci da samun dai abubuwan dai dogaro da kai gaskiya.
Ɗalibai suna ganin cewar kawai su suna ganin cewar kullum burinsu idan suka gama karatu kawai su yi aikin gwamnati. Musamman ma ɗaliban jami'a sun fi jin kawai wani yana ganin cewar ai shi degree holder ne, shi yana ganin kawai ya kammala jami'a kawai kansa yana hayaki, ya ce maka shi fa wannan kawai ba ruwansa da wani sana'a, wani kafinta, wani tela, duk bata ga can in a buga a kwashe. Yana ma maganar cewar EFCC ko NNPC yake hari. Shin masu wannan tunani?
Wannan kazamin tunani ne na ɗan jami'a. Ba za ka fuskanci rayuwa ba wallahi sai ka gama service.
Sai ka gama
Sai ka gama service ma. In ka gama makaranta, a bashi ka gama makaranta. Sai ka gama service. In kana service ba at least kana dan samun 33 tana shigo ma da wata ba.
shigo
To gwamnati ta yanke ma wannan abun, sannan za ka fuskanci asalin rayuwa. To a lokacin in ma kai in ba ka da tunani ma yi banzan tunani ka shigo ma.
Sai ka ji cewar kawai yanzu Saboda ga tunanin cewar a kawo kuɗi, kuma ga hanyar babu.
Kawai wallahi. Ga hanyar babu, kuma ga shekaru na tafiya.
Ga shekaru suna tafiya, ba mata, ba gida, ba waye waye, ba bacci, ba bacci Sa subhanallah.
ba jin ta yawa.
To masu kallon ba daidai lokaci, shirin siyasar ma yau kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun da tana nan take kasancewa tare da Malam Kabir, wanda yake abokin aiki ne. Kwanan nan za ku ringa ganin fuskokinsu a cikin shirye-shiryen mu duka. A daidai lokaci za mu je hutu rabin lokaci, alabashi idan muka dawo shirin sai daura, a dakace mu. To Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai ji yadda tattauna take kasancewa tare da Comrade wato Bello, wanda a cikin shirin kun ji yadda muka tattauna dangane da siyasar matasa. Yanzu kuwa shirin zai ci gaba. A kuma da barka da dawowa.
Barka da.
To alhamdulillah, mun tattauna muhimman batutuwa da suka faru. Shin idan ka kalli wannan yanzu, wannan lokaci da muke ciki na demokuraɗiyya, a iya cewa shin Najeriya tana cin riban demokuraɗiyyan tun lokacin da aka da mulkin farar hula?
Gaskiya Najeriya ai ni Najeriya ai abun kunya ce ma a cewa yanzu a cewa ana cin ba wani roman demokuraɗiyya da ake ci gaskiya.
Me yasa to?
Saboda gaskiya yanzu, to yanzu ba subsidy ba ne aka janye shi. To wannan ai shi ma ba ƙaramin illa ba ce ga talakawan Najeriya. Saboda yanzu da kai ma da za ka ga kila haka kawai za ka ce bari in dan motsa, dan fita haka da sauransu.
Dan je yawo haka.
To amma Yawwa, amma yanzu kaga ba zai yiwu ba haka.
Abu to ai lissafi ne kuma dama tun daga makaranta an koyar da kai lissafi, yadda aka kashe kuɗinka da yadda za ka yi tanadi. In ma wasu kawai kake da su dan 200 ka tura musu su yi kati. In misali na san ko lokacin yaƙin neman zaɓe, ban san ko kun yi amfani da kuɗi ba ko kun sassaya musu abinci 'yan makaranta.
Dole ne wannan kai wannan.
Yawwa, to na san dole akwai irin waɗannan batutuwa ɗin. To amma ni abin da nake son mu duba mu gani shine ita gwamnati tana iya ƙoƙarin ta wajen ganin cewar wato abubuwan ne suka yi mata yawa. Ana iya cewa misali ga harkar matsalar tsaro, ga ƙarin wutar lantarki, ga ƙarin kuɗin aikin haji, wanda ma ana ganin cewar to
Ai ƙarin kuɗin hajjin nan ba abin da ya fi ma ɗaga mana hankali. To mu za ma mu je hajjin nan kuwa?
To lokaci ne ai, lokaci ne, kiran Allah ne. Allah ya kira ka sai ga ko miliyan 100 ne ake biya, sai ga Allah ya maka wanda da za ka yi biya.
Gaskiya ne. Wannan haka yake
Wato ne abin da kullum ni nake faɗa wa mutane, ni nake magana a ƙashin kaina, ra'ayina ne wannan. Ni ban damu da cewar wai yau wannan abu yayi tsada ko kuma irin misali man fetur. Wani ya ɗauke ni a drop daga filin jirgi na nan birnin tarayya Abuja zuwa unguwarmu, sai na cewa in bashi naira 25,000 ni kaɗai ya ɗauka. Sai na ce masa me yasa? Sai ce min, "Oga, baka san halin da ƙasar take ciki ba?" Sai na ce to Allah rufa asiri, ina da ita, gata. Shikenan.
Ka biya shi?
Na ɗauka na bashi. Sai ke ce min, "Oga, me yasa baka yi tambaya ba? Kai baka jin gari?" Na ce ni ina jin gari. Sai ya ce masa, yanzu kana tunanin cewa lokacin da abun da yake arha, misali da muke hawa naira 10,000, karkari ya yi tsada shine naira 10,000 a kai ka filin jirgi, kana tunanin a lokacin ma wayonka da dabaranka ne yake baka? Allah ne yake baka. Don haka a wancan lokacin da Allah ya baka yake arha, haka lokacin da yake tsada ma in ka dogara ga Allah sai Allah ya baka. Don haka ban ga abun tada hankali ba, ban ga abun tada jijiyan wuya ba. Kullum mu ringa jawo magana muna cewa abu yayi tsada, abu yayi tsada.
Allah da ya horar abin siya kawai shine dama.
Ai in ka ga abu yayi tsada to ka neme shi ka rasa shi ne babban tsadansa, amma matuƙar abin da zai fito a yi shi to ai ba an gama ai.
Gaskiya ne.
Iya arhan kenan na yanzu ko a ce Ba ku misali, Malam Bello, ce ka ga wata yarinya kyakkyawa ce, ta yi abu, alhamdulillah, tabarakallah, masha Allah.
Duk arha abu inda ba.
Daga ran da aka ce ka aure ta, ta zama mallakin ka, shikenan fa yanzu duk tsadin nan, duk wani duk abin da Shikenan ya kau.
Ta kau gaskiya.
Don haka ya kamata al'umma mu ringa mai da hankali akan tawakkali ga Allah subhanahu wataala, domin shi da ya Allah da ya baka a lokacin da abin da yake arha shine zai kuma baka a lokacin da yake tsada. Amma kullum mu ta ririta abin nan, abu kaza yayi kaza, abu kaza yayi abu kaza, sai ina ganin cewa ba mafita bane. Amma ni ba na ga maka ra'ayina ne, kar wani ce Wani saboda ina da shaƙe da wasu daloli ne, kar ma EFCC ku zo ku ziyarce ni.
Ra'ayinka ne. Wallahi ka san yanzu nan ya ga miki ya
A yanzu ai sai ga su da zagaya dai gura ko ɗauka NDLE ne, sai na leƙa daga E da F, ka gani, sai yanzu yana cewa a fa tabarakallah, masha Allah, ba dai account bane, bari nuna muku zero zero.
Amma gaskiyar magana, Ya kamata a ce an samu, at least an samu ƙarin albashi, makarancin albashi a ƙasar.
Kamar nawa kake gani?
Gaskiya at least a ce makarancin albashi wanda ake ɗiba yana ɗiban kamar 100,000 ne.
Mafi ƙarancin albashi.
Mafi ƙarancin albashi kenan.
To a Malam Bello, idan ka ce misali mafi ƙarancin albashi a shine naira 100,000, haka ne ko?
Haka ne.
Wannan ma'aikaci ne. Wannan ma'aikacin da kake magana, kana magana, kar ka manta ma'aikatan nan kashi uku ne. Akwai ma'aikacin karamar hukuma, local government, Akwai ma'aikacin state na jiha kenan, akwai kuma na gwamnatin tarayya. Sun waɗannan ma'aikatan kake son ka yi magana? Domin fa yanzu duk wannan maganan ƙarin albashin da ake ta yi, ba ma maganan ƙananan ma'aikata kuma ƙananan hukumomi, ana maganan na tarayya ne da na jihohi. Misali, to yanzu kana nufin cewar yau da zaran an ce maka an samu ƙarin mafi ƙarancin albashi ya dawo ₦100,000 kamar yadda kai ka bayyana ra'ayinka, kayan masarufi kuma zai karu, zai tashi.
To ai ka sai gwamnati ta shigo cikin abin, saboda ka gane yanzu ai masarufin sun yi tsadan, amma kuma albashin bai karu ba. Da kaga in kana yanzu kamar lokacin da nake sabis ana biyan ka 33,000. 33,000 na fa ba zai sai ma kwalin Indomi guda biyu ba fa.
A yanzu.
A yanzu. Kuma tun da ana biyan wayannan da wayanda suka
Wai kana ɗalibi ka ci kwalin Indomi biyu a wata?
A'a, wai misali ne da ke baka. To Indomi za ka yi ta ci?
A misali da ke tambaya ne.
Ai ba za ka yi ta ci Indomi kaɗai ba.
Yanzu misali, kana ganin cewar ɗalibi a rayuwa a talauce, kana ganin ɗalibi ya iya rayuwa akan naira nawa a rana misali?
Gaskiya ɗalibi a talauce za a iya cewa kamar a talauce ya yi rayuwa akan koda 15 ne.
₦1,000.
1,000.
To idan kana ganin ₦1,000 zai ishe shi daga safiya zuwa dare?
A'a, to ai ka gane zai siyo kayan abinci ne in dai zai yi girki.
A mu daina ma batun maganan girki, ai girki yana cin kuɗi.
Haka ne.
Girki yana cin kuɗi sosai, amma ba magidanci ba, ina ma maganar ɗan makaranta. Domin yanzu magidanci da ya fita ya je ya ci abinci a waje, gware ya zo shi a ci abinci a gida.
A gidan shi, kowa ya ci.
Kowa ya ci, za a fi samun, zai fi yin albarka.
Albarka, gaskiya ne.
Yanzu idan ka ce ₦1,500 shine zai ishi ɗalibi ya rayu akan ₦1,500, kana idan ka tattara kuɗin misali a ₦1,000 a wata, kana ₦30,000, haka ne ko? Kai duka gaba ɗaya ₦45,000 kake magana a wannan ɗinsa. To idan ka ɗauki waɗannan shine zai kake ganin zai ɗalibi zai iya rayuwa da shi.
Gaskiya ne.
To yanzu idan ka samu wani ɗalibin zai iya ce maka shi wannan ₦45,000 ɗin bai zai ishe shi ba.
To eh, dama ai ka san me, ai ba za ka taɓa wa magana amma akwai abin da idan kai ka san wannan abin yayi, kuma ko mutum ya yaba ko bai yaba ba, kai ka san kayi abin da ya dace.
haɗa mutane su zama Mutane ba su da To Allah ba almajirai haƙuri. A to tun da kai magana cewa ₦1,500 zai
Ai su almajirai wani zubin ma ai sun da su wannan constant ne, ya dole sai sun samu ne in dai sun fita.
Yaushe da sau nawa za su fita? A muna magana a wannan marar.
Eh, to gaskiya wannan mara yanzu
Ni ma na taɓa zuwa wani waje, na zo na sayi kunun alkama ina sha, sai ga wasu sun kewaye ni, almajirai da 'yan robobin su. Na ce to wannan kunun a raina, na ce wannan kunun Bai ishe ni ba.
ba zai ishe ka ba.
To yanzu ni in ba ku ni bai ishe ni ba, ku ba ku sha bai ishe ku ba, an yi biyu babu.
To yanzu ne almajiri ma yanzu tsire kake ci ko balango zai zo ya tsaya a gaban ka yana so ka bashi.
Eh, ka dan tarfa masa. So ka ga nace to su kuma Allah ba su haƙuri, dai ɗalibin boko zai je shi ya iya rayuwa ne akan ₦1,500. To ni amma ni ra'ayina kamar ya so ya dan bambanta kaɗan da naka man Bello. Kasa an ce bai zama duka mu wannan ba. Ni kuma sai ina ganin cewar ba mafitan ba shine kai salary ₦100,000 mafi karanci ba. Zan koma kan maganan ka na baya da kai maganan cewar kai inda a ce kana da dama, kana da hali wanda za ka iya magana a ji, da farko abin da aka yi shine batun samar da wato ƙayyadadden farashin kayayyakin masarufi. Ina jin kayi wannan magana ko?
Wannan magana gaskiya.
To ni da ni ma zan goyi a kansa, zan gina magana ta akan abin da kai magana cewar idan yau misali talaka zai fito da Indomin nan ana sai da shi kwalinsa bai wuce ₦2,000 ba, haka ne?
Haka ne.
1,800, ₦2,000.
Wannan gaskiya ne.
Sai a dawo a ce to Indomin nan sai a zo a zauna da manya-manyan kamfanoni masu samar da waɗannan kayayyakin masarufi. Taliya da kana sayan sa 180 ko ₦80 makamancinsa misali, yanzu ana sayan taliya guda ɗaya ₦600.
Wannan haka yake. 650 ma.
To 650 a wani waje misali kenan. To idan ka ɗauki wannan sai a za ce to yanzu muna so mu duba da wancan lokacin da ake wannan magana, me ya kawo tsadan wannan kayayyakin, me yasa kayayyakin nan suka tashi? Matsalar dala ne ko dala? Eh, to dala ba kuɗi ne da muke amfani da shi ba.
suka ce ba.
Ba shi ne abin da muke amfani da shi ba. Wanda suke tafiya je su can su je su yi sayayya a ƙasashen waje, su ne dala ya shafe su. Idan ka dawo kuma da sai mu ce to in misali in ni ne shugaban kasa, zan iya cewa to yanzu tun da kun ce dala ne kuma idan ka kawo, to yanzu Za mu yafe muku haraji na shekara kaza, ko kuma ku sassauto da kayayyakin ku su dawo. Ma'ana dai talaka da ya ɗauke ɗaukar naira 18,000 ko kuma naira 20,000 da wani abu, Zai iya siyan kwalin Indomie, zai iya siyan kwanon shinkafa biyar misali, zai iya siyan taliya, Zai iya siyan wake, ma'ana zai wadata shi.
abubuwan nan. Shinkafa, taliya, wake. Gaskiya ne.
Saboda ɗan adam shi kawai abin da yake so, ka bashi makwanci, ya zama yana da inda zai kwanta.
Zaman lafiya.
Ka bashi zaman lafiya, ka bashi makewayi, ka bashi abin da zai ci.
Bai wuce wannan ba.
Yanzu misali in ni ne ka ɗauke ɗungurugun ka kai ni wani gida, ka ajiye musu 'yan polisawa suna ɗan gadi na. Misali ka sar min motar da za a ɗan fita da ni a je yawo da ni misali, kake bani abinci, kake bani wannan, in na buƙaci shawarma za a bani, in na buƙaci burger za a bani, in na buƙaci menene za a bani. Kawai shi kenan sai ka hankali na kwanci. Dawa me nake nema? Duk wannan hustling da wannan faɗa da cacar baki da ake ta duka ka samu waɗannan, ka samu gida, ka samu mata, ka samu abin da za ka ciyar.
Duk ka mallaki ka samu abubuwan nan ne. Duk bai wuce wannan ba Gaskiya. Amma ka gane ne, yanzu na san ka dubi ka kila ka bibiya labarin samun albashin da aka kara ma 'yan sanatoci da 'yan majalisu.
Na bibiya.
Ka gani ko? To
Su ma sun yi korafi ne, suka ce su ma
To dan Allah fi sabilillahi, yanzu dan majalisa wannan ka ba da Allah, Malam Abdul Fatah.
To ai ka
Ka duba tarin da ake kwashewa ake ba su, dan Allah. To kuma ko wannan ba da wa'inda suke zuwa su zaman majalisa ne fa, wa'annan fa bonuses din da suke samu ba ma a magana su wa'annan.
Da Da tafiye-tafiyensu da duk wani meeting da za su suna da meeting allowances.
Da sanatoci fa. Abada Allah. Amma yanzu fa a Borno fa malamin makaranta fa har yanzu akwai wanda ake biya fa 7,500. Ina na ga kaga abin yana ta yawo kwanakin baya.
Mun ma yi shirya cikin shirin Afirka Gari ya Waye na yau shine
Yanzu dan Allah a magidanci yanzu.
Abin da baka gane ba shi, abin da mutane ba su gane ba shine ina aikin ma'aikaci, ina aikin gwamnati nake yi, naira 7,500 bai zai ishe ni ba. Dole ne sai na aikin ba, dole ne sai na aikin ba.
To haka ne Gaskiya, kana da hujja.
Sai in ajiye wannan aikin, sai in je in je in nemi.
Ka koma ka nemi wani, Tabbas.
Saboda dai ba za dai ka ce wai ka fita neman aiki ba ka samu aiki ba.
Baka samu ba, wannan haka yake.
Lalle dole kowa sai aikin gwamnati ba. Mu gaya kanmu gaskiya, bare ma jihar Borno tana da Allah ya albarkaci jihar da kasuwanci. Da kan arewa maso gabas nan baka da jihar da take da tattalin arziki ta hanyar kasuwanci irin jihar Maiduguri.
Gaskiya ne. Kamar jihar Maiduguri.
Saboda me? Saboda ta hada dangantaka, ta hada iyaka da jihar ƙasar Kamaru, ta hada iyaka da jihar da Chadi.
Boda ce, gaskiya ne. Da Chadi.
Da wasu ɓangare ta Nijar, haka duka irin waɗannan ababe din.
Haka
To ashe ko kaga malamin makaranta da gwamnati zaka zauna gwamnati ta bata maka lokaci ka je ka, ko kuma ka ma baka je ba a hukunta ka. Yaushe zan jira ka naira yau ko 7,500, kai ko anguwa nake zuwa ake wani 7,500 na gara barin ya gaba da na aiki. zan sani in je ni in karantar, karantarwa fa.
Gaskiya dai. Karantarwa akwai wahala, akwai wahala, akwai wahala wallahi.
Kai a barka ma da lesson plan, ka je kai lesson plan wannan
Shi kaɗai in fa ka je makarantar nan ka dawo fa zai wuya baka ji ciwon kai, zai fa ka samu ka dan yi bacci, sannan zaka samu ka dan dawo hayyacin ka.
Barantana ma makarantar ma ba wai makarantar irin makarantar yaran masu
Ɗalibai ne sun fi 100 a aji.
Ga su nan, wani na kan window, wani na kan wannan, wani ya naushe wannan, wani ya mintsini wancan, wani ya kawo ƙara.
Ba iya koyarwa ba.
Ba iya ƙara hada tarbiyyantarwa za ka yi. To da haka irin waɗannan ababe ɗin ba lalle bane dole in gwamnati za ta baka naira 7,500 ka watsar mata da aikin, ka je ka kama sana'a.
Gaskiya na
Duk sana'ar da ka kama Allah zai albarkace.
Na goyi bayan wannan shawara ta haka gaskiya.
Eh, amma mutane su zauna wai gwamnati wata biya ka 7,500, ai abun kunya ne ma ka zo ka ce wai gwamnati tana biya na 7,500. Wallahi abun kunya ne.
Gaskiya abun kunya ne, har Allah.
Sai to me kake jira? Ba abin da kake jira, kai ka watsar musu da aikin, ka sallame su.
Sai wata, sai bayan kwana 30.
Bayan kwana 30.
Haba, haba.
Sai dai kuma kai ma din in almundahana ne, ba aikin kake zuwa ba. Kai ka kake
Dama kila yawwa kana ka yawwa.
Kana wasu aikin ka.
Kawai wancan kana karɓar dubu bakwai
To baka da hujjan da zaka fito ga duniya ana biyan ka 7,500.
Gaskiya ne wannan.
Wannan can ta matsayi kai, saboda ka san ma haramu kake zuwa, tunda akwai yau akwai bincike da ya nuna cewar wasu ma ma'aikatu ba ma zuwa aikin suke yi ba, amma kuma suna jira a biya salary a wata.
A wata.
To don haka ko muna so kowa masu lokacin corona ta koya ƙasashen duniya hankali, ta koya musu tsimi da kuma tanadi.
Sosai da sosai kuwa.
Ma'ana yanzu sai da zama cewar yanzu da idan zaka tafi ƙasar Amurka wani taro, kuna zaune za a yi taron, wannan yana China, wannan yana Germany,
Ana shiga Zoom za ka haɗa ku kowa da kowa, za a yi abin da za a yi kuma a tashi lafiya lau.
Ku yi taron ku, bikin yaya ɗalibai kai yau.
Kaga an rage kuɗin mota, kuɗin.
Za a ci abinci, kuɗin jirgi, Komai ya an samu sauƙin shi.
Kuɗin jirgi, menene? Hatta kamfani yanzu, hatta kamfani su ma sun gano cewar fa wannan aikin da mutane 100 za su yi, fa mutane 20 za su yi musu wannan aikin. Da haka kawai shikenan sai su rage wannan mutane saboda suna
Wasu ƙasashen fa da suka ci gaba fa, ni ban gani ba, amma gaskiya na ji labari an ce ma wasu robot suke amfani da shi kamfanonuwa.
Ai a nan Abuja ma an taɓa gwada shi robot ɗin mai ba da hannu a gaban
Ka gani, yanzu an kusan zuwa matakin da ma mutane yanzu ba za a dinga ɗaukan su irin wayannan ayyukan ba.
Kwarai da gaske.
Kawai sai dai a samu robot a sa shi dan mutum mutumi dai ya zo ya dinga ba da hannun ya dinga abin da
Dan je wanke wanke, dan ka riga ai setting ɗinsa.
Yawwa, dan shara, An gama.
Mutane sai suna ganin abun kaman wani wasa, kaman wani irin abu, ko wallahi kana zaune za ga wannan abu. A robot din gashi nan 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 kana tsaye za ga yana ba da hannu ya kawo wannan, saboda abu ne wanda mun dawo duniyar technology ne, ba yadda ka iya, Dole sai ka bi shi.
Gaskiya ba dole sai ka bi shi. Gaskiya
To don haka ni ba na ganin, ni a nawa ra'ayin ba na ganin cewa wai ma'aikaci ya zauna, wallahi ko 50,000 ake biya na, Man Bello, in har na san 50,000 nan ba za ta iya biya min buƙata ta ba, kuma na san cewa zan iya fita in je in yi kwadago in samu fiye da wannan naira 50,000, ba abu ya sani.
Gaskiya ne.
A nan
Na goyi bayan shawarar nan taka wallahi.
A nan muna shirin Afirka Gari Ya Waye. Bakon mu na gayyata, Honorable Umar Musa Gital, ya bamu wani labari a yake cewa akwai wani abokinsa, ɗansa, ɗan abokin nasa yana aiki a babban bankin Najeriya, CBN. Sai yaron kawai wata rana sai ya ce shi fa zai bar aikin, zai je shi buɗe kamfani. Baban ba yanda bai yi
Kuma ya gaya mai dalilan shi.
Su gaya masa cewa i ba shi da hankali, zai bar aiki a CBN ya ce zai tafi wannan, ga irin salarin da yake karɓa. Har shi wannan Musa Gital da an same shi an ce da Allah ya yi wa yaron nan magana cewa kar ya bar wannan aikin.
Kuma kila Kila shi ya tsaya ya gaya ma dalilan shi, sai ka tsaya ka fuskance shi kuma ka ba shi shawarar din ya bar shi.
Kawai yaro Yaro dai kawai je aje aikin CBN, kawai je buɗe kamfaninsa. Honorable Musa Gita yana gaya mana cewa a yanzu don abun naira miliyan 500, miliyan 200 ya fi ƙarfinsa. To yanzu a aikin gwamnati ka zo ka ce mana ka samu naira wallahi azim ko shugaban ƙasa ne ya ce mana wai yana da naira miliyan 500 a account ɗinsa.
Barawo ne gaskiya magana.
Wallahi kai ma ka san ba gaskiya bane.
Sata.
Barantana wani wai director ko kuma wani commissioner, wai ka zo kana naira wasu miliyoyi. Fa aikin gwamnatin nan bauta ma al'umma ne, hidima ne ma al'umma.
Gaskiyan magana, ba a arziki da aikin gwamnati.
Ba aikin arziki, duk kai arziki ƙarya ce, mun sani ba gaskiya ba ne. Don haka ya kamata mutane, musamman matasa, mu daina sawa a ranmu cewa wai sai ke na yi degree holder mata, ni sai na aikin gwamnati.
Gaskiya magana.
Aikin gwamnati kafin ki zo ma an yi an gama. Don haka ba batun magana cewa degree holder, an wuce wannan wajen.
An wuce wannan.
Kawai me kika iya, me zaki da wayan ki samu kuɗi.
Gaskiya ne.
Kawai yanzu kina zaune a ɗakin ki zaki iya nemo hajar wani ki zo ki sayar masa, a sallame ki, a baki commission.
Wannan haka yake wallahi.
Ga sunan na abin da muke sai ga a wata an baka naira 20,000, an baka 15,000, a sati zai ka samu 30,000, 40,000.
Faruwa.
To me yasa mutane za mu zo mu dogara da aikin gwamnati? Gwamnatin nan ba a samun kuɗi. Sai fa ana samun kuɗi Ka samu rufin asiri, ka je ka ɗan yan kasuwanci, kana ɗan ɗauka.
Ka samu rufin asiri kawai.
Ba a ce kar ai karatu, a je a yi karatu. Ma'ana ma ka je karanci kasuwanci ma a jami'a yana da kyau.
Shi dama ai karatun yana ƙara ma gogewa ne ga abin da kake yi so ka yin ko abin nan, amma ba wai ka je ka yi kana tunanin shi ne zai sa kai arzikin ba da sauransu.
Ƙwarai da gaske.
Kawai dai ka je makarantar ka samu gogewa da inda ka samu kanka a ciki.
Samu Kwarai da gaske, amma dai ba wai ka zo ka ce wai ni na gama zan yi aiki a NNPC ko EFCC ba. EFCC ko in baka yi aiki EFCC, EFCC za su neme ka. Kwarai da gaske, ai shine kawai ka zo kai kullum shikenan kai kana wai NNPC za ka yi aiki a EFCC.
EFCC, FIRS.
Kana zaune ko In dai baka yi EFCC baka zaune da EFCC za su neme ka, saboda ba kai dai ka je ka tara kuɗaɗen al'umma ba. Wai sai su ma in mata fa za ka samu, wai su ma sai fa mai mota.
Wallahi haka suke yi, sai da mota, an baka da mota ma.
Eh, sai in aikin gwamnatin ma wata tambaye ka wai level nawa yake, wai ta tambaye ka, dalla saurayi na ne yana aiki a na ma'aikata, dalla nawa ake biyan su, wai akwai dan mai wajen kai ka ji.
ko kallo ba kai ba. Ita ya ta yi binciken ma abin da kake samu.
Wai ta za ka yi riƙe ta goma.
Allah shi kyauta.
To Allah shi kyauta. Mata kasu ce mun wannan dandalin siyasa na kawo musu soyayya a ciki. To kun dai ji shawari ne nake baku, musamman ma matasa, kada mu dogara cewa wai gwamnatin nan aikin nan yayi mata yawa.
Gaskiya.
Aikin nan yayi mata yawa.
Kai dai kawai a yi sha'ani, amma ba wai ana yin aikin gwamnati don a samu kuɗi ba. Ba a yin aikin gwamnati, ana yi ne don a samu lada kawai, a hidimta wa ƙasa. A musan ga mutane da jattu yau Murtala Muhammad nawa ne ya rasu ya bari a cikin account ɗinsa? Su Tafawa Balewa, su Sir Ahmadu Bello, nawa ne suka mutu suka bari a cikin asusun su a banki? Su kara ta Yar'adua ma nan
Wanda ya bi nan ba nan kusa kusa
nan nan kusa ma kenan, nawa ne suke da su? Yau kana director, nawa ne a cikin account ɗinka? Permanent secretary, nawa ne a account ɗinka? Mu ji tsoron Allah, mu ga kan mu gaskiya. An handame kuɗin ƙasa, muna nan fa, mu ma wasu sun mu suna zuwa fa.
Kuma ka san me wai, Malam Abdul Fata, wa'inda fa suke jira su je wurin su yi satan nan sun fi wa'inda suke wurin yawa yanzu. Ina mai tabbatar
ma. Ne ma ko to bari. Masu kallon shirin siyasar bayan ke da wanda ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babbar tarayya Abuja. A daidai lokaci za mu je shirin, za mu je takaitaccen lokaci, hutun takaitaccen lokaci. Alabashi idan muka dawo shirin sai ɗara muka sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkan mu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan bambirin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun jin da tattaunawa take kasancewa. A yanzu kan dama gare ku, za mu sanya muku lambobin waya kan akwatin talabijin ɗinku domin shigowa cikin shirin ku bayyana naku ra'ayin dangane da abubuwan da muke tattaunawa a cikin shirin namu. Malam Bello, barkanmu da dawowa.
Barkanmu.
Muna tattaunawa dangane da irin yadda al'umman ƙasa suka ɗauki cewar kawai su in ba aikin gwamnati ba, ba za su yi wani aiki ba. Shin wai kasuwancin kan baya tafiya ne a ƙasar nan yasa mutane suka ga kamar mutane ma ba su damu da kasuwancin ba?
Wallahi rashin damuwa ne, amma kullum inda mutane za su waye kan al'umma, to yanzu a ce yanzu fa ɗan kasuwan da yake fita kullum ya je ya samu 5,000 ya dawo, wallahi ba wani ɗan ƙaramin ɗan kasuwa ne. Yanzu in ka duba su Dangote, yanzu kusan Dangote kusan kullum kwanan duniya sai ya ƙaru da ni ko kai.
Kwarai da gaske.
Kusan kullum. To mutane, amma gaskiya ka san abin da yake kawo tsaiko akan irin wayannan abubuwan, mutane gaskiya in na lura dan jari ne da mutum yake rasawa. Yanzu ka gan in a ce ka gama makaranta, an dan baka 33,000 nan, ba za ka iya saving din da za ka dan iya samun jarin da za ka dan iya dogaro da kanka ba in ka gama. Shine damuwa. So kuma yanzu bashin ma in za a baka bashi, za a tambaye ka sai kana da wani me ake cewa collateral, guarantor ko irin collateral ɗin nan, duk wayannan da sauransu haka. Shine damuwa gaskiya. Amma gaskiya mutane hankalinsu inda zai karkata akan kasuwa, in ka tsaya gwamnati ai bauta ne wallahi.
A bauta ce.
Bauta ne, sai kai wata, sai kai kwana 30 sannan za a kalle ka baka albashi. Ai bauta ne.
A wasu ƙasashen ma kusan in ka ga masu kuɗin ƙasan to ba ma'aikatan gwamnati ba.
Gaskiya ne.
Kawai ma'aikacin gwamnati an san kawai wahalalle ne shi.
Wallahi Akwai wani abokina inda ya yi karatu a Egypt, yake ce a ƙasar Larabawa nan ne na ko Egypt ne, gaskiya na dai manta ƙasar.
wahalalle.
In aka tambaye ka aikin gwamnati kake yi, to a ɗan wahala ake maka kallo kamar inda ka faɗa.
Ka gani ga bakonmu na farko. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haji Abdul Fatah, barka da rana, barka da ƙoƙari.
To barkan ka dai.
To masha Allah, ina bakonka barka da zuwa wannan gida, Allah ya kuma mana da shi lafiya.
Amin, yana amsawa.
To masha Allah, wata kan babban bako ya yi jawabi akan dai ƙaramin ma'aikaci da babban ma'aikaci, duk da ke su manyan ma'aikata sosai sosai su ba su damu da halin da ake ciki ba a yanzu, amma dai ƙaramin ma'aikaci a yanzu lallai lallai ya kuma kamar dan kwashe shara za a ce yanzu. Don ina mai tabbatar maka yanzu dan kwashe shara wanda yake kwashe shara a gidaje a bashi kuɗi ya fi ƙaramin ma'aikaci samun kuɗi. Ƙaramin ma'aikaci yanzu ya koma in ka ana bara a shago, tun kafin ka fito shago ka ga mutum ya zo da gari gari a jikin shi, ya zo na yana abin nan. To lallai lallai ƙaramin ma'aikaci ne wanda yake aikin gona, shi ne zai auri masa rashi kamar tiya 5 ko tiya 10 ta shi biya bukatun shi a, amma shi ma'aikaci saboda aikin gwamnatin da yake yi bai ba shi damar da cewa ya tsaya ya noma ba, kullum yana ko kullum yana cin, to za ga gaskiya cikin talauci talauci ga baki ɗaya bai shi. To mu abin da muke so gwamnati ta yi tsari mai kyau, kamar yadda ɗazun ma ya faɗi a cikin sharhin kanun jaridu. Ya kamata a ce su ma'aikatan gwamnatin tarayya da na jiha da na ƙananan hukumomi, akalla mu a nan ƙaramar hukumar muna da ma'aikata akalla sama da mutum 400,000 ko mutum 350,000 a nan ƙaramar hukumar mu ta Ɗanja. To abin da ya kamata a ce gwamnati ta yi, ko muna ma'aikatan da ma'aikatan kaga za a gansu suna zaune a gida, ba ma su zuwa gurin aiki. To ya kamata a ce waɗannan ma'aikatan a rage yawan su, a ɗauki a bar waɗansu wanda za su riƙa zuwa gun aiki To sai a tsaya a masa ƙarin kuɗi, amma kuɗin da ake biyan ma'aikaci yanzu naira 25,000, wani ma naira 18,000, har yanzu akwai mai ɗaukar naira 12,000. Ni na tabbatar da cewa wannan, to a ce wai wannan kuɗin wasu ne za su biya shi kuɗin da bai ce su mashi kwanan shinkawa biyu ba, shi ne za a ce wai ana so ya tsaya aikin shi ya ne. To kaga wannan aiki ba wai ma'aikata ba ne, kamar yan poverty ne wannan aka zo, kamar suna poverty ne wannan. To in so ake a gina ma'aikatan na gaskiya, to a rage yawan su, a dawo da su rabin rabi, a tsaya a ba su albashin su na gaskiya. To insha Allah za a ga ma'aikacin ya dage akan aikin shi, in ma aikin duba gari yake, in ma aikin ma menene na yake yi, za a ga sun tsaya kan aikin su, ayyuka sun dawo kamar da. Sai gwamnati ta yi hoɓɓasa ta kyauta wa tsarin ma'aikaci. Wannan shine abin da ke faruwa. Ina ba ku fatan alheri, Allah kuma da shi gida lafiya, kuma ya kawo mana shugabanni masu adalci, masu mutunci, wanda za su tausaya mana. Tashi lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi daga jihar Katsina.
To muna godiya, Habu Oga mai kantin sauƙi a Dabai da ke jihar Katsina. Muna godiya da wannan gudunmawa taka da ka bayar. Masu kallon mu, ga dai lambar wayan na aka ta talabijin ɗinku, kuna shiga cikin shirin kai tsaye ko ma ku bayyana naku ra'ayin dangane da abubuwan da muke tattaunawa. To a Malam Bello, ka dai ji a gudumawar shi Habu Oga mai kantin sauƙi daga Katsina. Me za ka yi cewa?
Eh, kamar yadda ya magana, gaskiya dole ƙananan ma'aikata su ne abin ji gaskiya yanzu a halin da ake ciki a yanzu. Manyan ma'aikata su ko ba albashin duk irin wa'isa abubuwan sukan samu da wasu bangarori da dama. Amma kai ƙaramin ma'aikaci kuwa dole wannan da salary ɗin nan shi kadai tilo ka dogara da shi. Dole sai an gaskiya an shigo an duba musu, an musu abin da ya dace.
Amma akwai abin da su kamar mun a baya mun dan yi magana, a yanzu dawo mu nan da muka yi batun maganan kasuwanci, ba ka ganin cewar da yawan mu muna da tunanin cewar kawai muna kallon su irin Dangote, Abdulsamadu, irin su Bayo Onanuga, su waye waye, sai kana ganin cewar sai kana da wani magudan kuɗaɗe ne zaka fara yin kasuwanci?
Eh, gaskiya ba sai kana da maƙudan kuɗaɗe ba. Ko da kaɗan za ka iya farawa. Ka san wani wasu suna karayar zuciya ne, sai gani suke yaushe za su samu wannan abu, za su kai matakin. Su duk tunanin su kenan. To amma in dai ka san dole sai ka yadda da za ka iya ci burin naka, za ka iya, kuma dole sai ka bashi time wanda kake tunani, eh, tun da ni nake so in yi, to da ikon Allah cikin kankanin lokaci. Wani gaskiya kawai rayuwa haka take, wani zai sha wahala bai ci ma burin shi da yake so ba, wani kuma ba zai sha wahala ba, zai ci ma wannan burin nashi. To amma kai dai kai iyayenka, in ka iyayenka, yau ko yau na kalli wata fira a Instagram, Dangote yake cewa wannan hard working din dole ka yi shi, amma kuma akwai luck a ciki, akwai sa'a. Ba wai zafin neman ba ne yake kawo samu.
Assalamu alaikum.
Na wa alaikum salam, ba ga kanti sauƙi, barka dawowa.
Haji Abdul Fatah, na sake dawowa ne. Na ji kamar ma kun tattauna akan maganar 'yan kasuwa da suke so su fara, amma ba sa fara da ƙaramin ƙarfi, sun fi son su fara da babban ƙarfi. To lalle na ji abin da babban bako yake magana a kai. To ni abin da nake cewa, wallahi ka gani da a yanzu ni ɗan kasuwa ne, kuma ba ma a ƙaramar hukuma ba, ta jiha mu ma za a iya kwatance da ni. Kuma ina mai tabbatar maka ni na fara kasuwanci da ₦7. ₦7, kila ka san ₦7, kwandala 7, ₦5 da ₦5 da su na fara kasuwanci. To na kai shekara 24 ina yin wannan kasuwanci da nake naira kwana a shekara 24. Amma ina mai tabbatar maka da wanda yake jina da wanda ke cikin jihar Katsina da wanda ke cikin karamar hukumar da ke jita, ya kai jallin har ina sauke fulawa tirela 4, tirela 3 a yanzu haka magana da ake yi.
Masha Allah.
Ana min dariya, ina kasawa a faranti, har nake fasa har na kan yanki tebur kenan nake kasawa, har ya kasance cewar ina sai da fulawa, zan sauke fulawa, zan sauke shinkafa, magana da nake da kai a yanzu zan sauke suga, har ma da ɗanyen mai ɗin duk ina ta saukewa da kayan cosmetic, ba abin da ba na cewa cikin shagona. To haƙuri ne da duk abubuwan da suka ta faru a can baya, na ta haƙuri da su, na ta tun ana min dariya, ana min dariya. To a yanzu teburi na ya zama shago tsakanin Allah. To ni shawar da nake ba matasa, to ko da wani lokaci ka za a yanzu misali kake yi, ba za ka ci ka fara ₦7 ba, tunda yanzu an wuce maganar ₦7. Amma kun kana da kuɗin ka ko ₦20,000 ne a yanzu, za ka iya fara kasuwanci ko ₦10,000, ka yi ka ta haƙuri dan abin da kake samu maintenance ɗin shi. Insha Allah rabbi za ka cewa ka ci gaba. Su kuma wanda suke ganin kawai ba ci gaba, to kamar ka ba su shekara 10, to za ka suna so su kamo ka. To amma ka riga ka yi musu nisan da cewar ko.
Ko da sun fara, ko da sun sa jari ma mai yawa, tunda ba san cikin kasuwancin ba, zai ga suna karya, suna faɗuwa. To lalle idan da matasa su tsaya su miƙe tsaye, kar su sa girman kai kan kowane irin kasuwanci. In dai suka fara da wani kyakkyawan niyya, Allah zai taimake su, kuma Allah zai buɗe ƙirjin su, kuma ya sama wannan kasuwancin nasu albarka. Farko shi ɗan kasuwa dai abin da zai tsare a cikin kasuwancin shi, ya tsaya ya tsare gaskiya. In ya tsare gaskiya kan wannan abun, to insha Allah Allah zai taimake shi akan dukkan abubuwan da ke yi. Na kawo muku wannan ne domin dukkanin matashi kada ya ce kai sa girman kai kira ₦20,000. To ₦20,000 ai bai ce shi isa shi kwalin taliya ɗaya ba. A'a, ya haƙuri, akwai abubuwan da zai siya, ya haƙuri da su ta yi, insha Allah za ga taranci labari. Ina muku fatan alheri, ku tashi lafiya daga Habu Oga Dabai.
To muna godiya, lalle kuwa kayi magana da ya saka mu wannan. To ba san ko kai ya kai fahimci.
Gaskiya wannan magana tashi ni kaina ya yi gaskiya, na ji daɗin wannan magana da ya yi sosai, saboda gaskiya a yanzu gaskiya matasanmu ba kowa ba ne zai kalli 20,000 ya ce ma zai dan iya yin wani abu da ita.
Zai ce maka ma bai wuce riga kuɗin riga da wando ba.
Rashin tunanin mutanen mu kenan fa.
Lalle.
Malam Abdulfatah, ina gaya ma, wallahi zai ce ma wallahi bai wuce riga da wando ba, wanda kuma dole ne sai ka yi haƙuri. Ka yanzu shi da naira dubu da naira 700 fa
Naira 5 da naira
amma yanzu ya ce har tirelan fulawa yana
Fulawa yana sauke, tirela huɗu ya magana.
Tirela huɗu ma fa.
Tirela huɗu ya magana.
Ka gani?
Ga shuga, ga kuma man ɗanyen man.
Kai, gaskiya wannan labarin nashi na gaskiya na abun abu ga jarida.
Na abun abu ga Eh, to insha Allah rabbi wata rana za mu tattake, za mu kai idan shi Habo ga mai kantin sauƙi yana wani duran da muka shiga jihar Katsina, za mu je mu ziyarce shi, kuma za mu ɗauki wato waɗannan bayanai alakalla saboda a samu a ƙarfafawa matasa masu son tasowa. Domin ba kullum ne kai kawai in ka taso kai ce kana kallon wai Dangote buwa wai wai kawai kai cewa kai kullum kai tunaninka a sami da a samu wata naira miliyan 500 a baka jari. Yanzu wa zai baka naira miliyan 500?
Kuma ka san menene ma abu, Malam ta yanzu in aka baka naira miliyan 500 din, kai baka san baka da idea din komai, lalata ta za ka yi.
Dole sai ka taso din, sai ka taso daga ƙasa.
Daga ƙasan. In ka taso daga ƙasan, ka san fi sanin mahimmancin wannan abin.
Kuma ya ka kama kuɗin, zaka san Saboda kana da ilimin tun daga ƙasa.
Zaka san me zaka yi da su. Shine magana gaskiya.
Amma a zuwa ce wai kai kullum sai ga wani matashi fa in ya maka wani tunanin, wala sai ka ɗauka sai kana ganin a kai shi da wanau kawai a ji a daure shi, a bashi, ai ta bashi allura, ana bashi magani.
Gaskiyan magana fa.
Saboda wani tunanin, to a yanzu mutum ne
Kuma ko abin da zai baka mamaki, yana zaune wuri ɗaya ne, ba wani motsi da yayi.
Ba wani motsin da yake ta yi, abincin ma sai an bashi.
Sai an bashi a gidansu.
Eh, kwana a zaure yake kwana da shi da kannansa. Amma wai yana ma magana cewar ba mu ki ba, mun yadda zaka ce dare ɗaya Allah kan yi bature, amma da bawan Allah tashi ka motsa.
Taimaki kanka.
Ka tashi ka motsa, kar ka je ka zauna shikenan ka je ka aje. Ai mun muna da kwalin digiri a gida.
Kuma Mala Abu Fata, wani zubin ma a ɗan ƙaramin kasuwancin da kake yi a ciki, wani Allah zai iya turo ma wani ɗan abin da baka tunani. Yanzu ba ga Fati mai zogale ba, ga bar shi breakthrough ya zo mata ba ta dalilin Rarara, kuma dai zogalen nan dai shi take siyarwa, amma da yake Allah ya turo mata wannan wanda zai ɗaukaka ta ta dalilin sa, ta dalilin dai zogalen nan da take bata raina ba, tana yin shi haka haka. Yanzu to gashi nan.
Kuma wani ma ba wai ɗan garin ba, daga wani waje Allah ya kawo shi.
Shi ne ta riga masu digiri, ta riga mu masu digiri, ta riga mu shiga jirgi.
A to lalle dai ka to ka ko irin waɗannan ababe din, kamar yadda shi Habo ga mai kantin sauƙi magana cewa shine mutum ya kiyaye gaskiya. Yanzu ka san kasuwancin da yawa da ake Shine rashin gaskiya.
Gaskiya ta yi wahala. Gaskiya.
Yanzu a iya wani ma dan yaba da kai a cikin dangi, a ce to a kawo shi ya zo ya fara zuwa kasuwa, da ya wannan kawai an bar maka shago shikenan, sai ga dan 1,000 2,000 an ɗauka ji a sa kati. Sai ga yaro kwana biyu yana siyan abinci ma ga yawanci manyan yan kasuwa ba su yi duk siya abinci a cikin kasuwa ba. sai dai a dafo daga musu a kawo shago.
Wannan haka yake, sai daga gida a kawo shago saboda ka a ɓata Wannan haka yake.
Saboda kana ɓata wannan.
Wallahi wannan haka yake magana.
Misali irin kawai irin matasa yanzu ka samu a shago, a sayo min chocolate, sayo min, yau akwai cin shawarma, gobe mu je mu sha shayi, gobe gobe ka sai ga shagon nan yayi ƙasa.
Kai baka sani ba.
So irin waɗannan gaskiya da rashin amana shine karanci. Akwai waɗanda suke son su ba mu, su tallafa mu 'yan kasuwan, amma suna jin tsoro.
Gaskiya ne wannan. Kuma ka ga mutum wani zai zo ne kan shi doma, ya zo kawai ya ga kawai kuɗi ya ɗauka.
Ya ɗauka kawai kuɗin nan kawai haka suke ba. In fa zara ba ta barin dami.
A ba ta barin dami, ba ta.
Kuma yawan dami, in dai za a rinka zara ba za a ƙara mai ba.
Wata rana
Yau a kwana a tashi a waye gari za a gaba shi.
Kwarai da gaske. To mu koma ɓangaren su mata. Mata kuma ta ina kake ganin cewar misali za a ƙarfafa musu gwiwa akan wannan magana ta Habu Mai Kanti? Domin kaga su ne suke da dama dama dai kam su diga su a matsayin su na mata. Na farko za ka samu ciyar da su aiki, ma'ana in ba a ciyar da ke, ma'ana in ba a gidanku ake ciyar da ke, wato gidan mijinki ne, ko kuma kina gidan yayanki, ko kina gidan babbanki, ko kina gidan kawunki, ko kina gidan kaninki, duka ina yana faruwa. Kafin mu wata ta ga ma shi kiran yayanki. To kawo kenan ashe mace ta samu dama. Misali idan bazawara ce, misali dan bazawarinta ya zo ya dan bata dan naira 3,000. Shi yasa kullum ina cewa mata, maza ko matasa ko maza, idan kuka je hirar nan ku ringa ba su wani abu, ku ringa dan bada kuɗin nan. Sai su ce wai saboda me? Sai ce a ka san su mata ne.
Gaskiya suna son kyauta.
Ba sa zuwa ko ina.
Suna son kyauta.
Ke kuma barki tambaya, in ke tambaya sai mutunci zai zube.
Wannan magana ta
Amma idan shi ya ɗauka ya baki, ki karɓa da hannu biyu ki gode masa.
Wannan haka yake gaskiya.
Ke kuma sai ki nemi dan abu da zaki. Yanzu akwai lokacin da na san wasu yara su ana ɗaukar kuɗi makaranta ana ba su, sai suka cewar za a ba su naira misali 300 uku. Idan suka tara 300 kusan su shida, sai su ce to shikenan, yanzu idan muka je ba za mu hau mota dukan mu hau akan kujera ba, ke za ki zauna akan cinya, wannan mutane biyu su
A dai samu dai a dan rage wani abu.
Rage, sai a je a shiga a dashe da wannan kuɗin.
Allah sarki.
Ina mai tabbatar maka har sun sayi mashin da wannan kuɗin. Sun bayar ana musu kabu kabu.
Masha Allah. Masha Allah.
Gashi abun irin
Abu ne wanda za ka raina, amma dai gashi dai an samu dai abin da ake so.
Da suka je da baban cewa to fa baba, mu lokacin da muna karɓan kuɗin makarantar nan, muna zuwa in muka je mu shiga mota mukan yi kaza da kaza, to yanzu dai mun je mu mun karɓi adashen mu ya zama kuɗi kaza adadi. Baban abin sai da ya bashi tsoro, sai ce musu ah, to in dai har kuka fara irin wannan tunanin, tunani ne mai kyau. Ni kuma a je a nemo mashin zan siya muku, ko nawa ne cikiton zan cikita muku kyauta, in yaso sai ya ringa yi muku, kuma idan kuka karɓi kuɗin ku je ku ringa zubi da shi.
Masha Allah.
Ci da za a ciyar da ku, za a shayar da ku, kayan kwalliya za a yi Komai.
Za a shayar da ku, kayan kwalliya za a ba ku, ɗinki za a muku.
Ku da wannan abu, wannan yadda dabara taku ya nuna cewar ku
Kun kuma kun tarbi gaskiya.
Kun tarbiyyantu ne. To haka irin waɗannan misali yanzu idan ta yi ta gidanta ta samu wani miji wanda yake mai dan hali ne, dan bata wani abu, za ta iya juya shi.
Wannan haka yake wallahi.
Saboda tana da ilimin tanadi.
Tanadi
Ba wai kawai shikenan ke da an baki ba kin san hanyar shawarma, kin san hanyar chocolate.
Kawai a siya wancan, a ci wannan, a je siya kaya, siya lesi.
Za su ce masu kala su ce ina ta maimaita shawarma, ta maimaita chocolate.
Wai za su ɗauka kana son ka ci ne.
Eh, yau za su ɗauka a ciwon mu ne, amma dai akalla dai ba wai wannan ba ne, akalla dai a dan wani abu mana a dan ƙarshen wata sai a wani ɗinsa.
Gaskiya, a ɗan
To na ga lokaci, amma ba san mai ƙarin hasken zaka yi akan matan ba.
Eh, gaskiya akan mata ma ni abin da zan ce bai wuce kaga dai har mata ko kitso baki buƙatar kwandalar wani ko wani.
Kawai ki je ki siyo wannan basila menene ake ce masa lalle fa?
Shi kenan. Me ni ma na manta sunan shi ne.
Eh, ko kusa da ya kawai.
Yawwa, to kaga wannan dan ƙaramin ne.
Kibiya ake ce masa.
Yawwa, kibiya dan ƙaramin na tabbata wannan ban san kuɗin shi ba, ba zai wuce 200 ba. Amma yanzu kina zuwa kika yi kitso, kila za ki samu 500, 400, 100.
Kina zaune a gida.
Kina zaune a gida, ba inda kika je. To kaga kowanne ai ya ishe ki dan abu, ba yawa dai, amma dai dan abin da yana shigowa. ai.
Kuma Abin da ka kawo wannan magana sai ƙara tuna min cewar zai ƙara taimakawa wajen gyara zamantakewan aure. Domin mai gida ɗin nan yau da gobe ya wuce wasa.
Ya wuce wasa gaskiya magana.
Kafin a ce misali in wani abu ya dan gaza sai ki
In ga irin dai a shana sabulu ba sai kin tsaya an kawo miki ba.
ba sai kin sai kin tsaya an kawo miki ba, za ki
Za ki iya wannan ki siya bai ma sani ba.
Bai ma sani ba. In ya zo shi a zai taɓa wata rashin tambaya, Ya aka ya jima bai kawo ashana gidan nan ba, ga ashana, ya jima bai kawo sabulun wanka bai kawo ba, amma kuma gashi komai bai taɓa yanke a gidan ba.
Zai ji daɗi, zai ji daɗi sosai. Gashi.
Me yake faruwa? Sai ta gaya masa da ɗan abun sana'ar da take yi ne.
Wallahi.
Zai ji daɗi kuma zai ƙarfafa masa gwiwa.
Wannan haka
Wata rana zai ji cewa ma bai zai iya rabuwa da ita ba.
Gaskiya ne, saboda idan ya tuna wannan abubuwan
Asirinsa zai iya tonuwa.
Gaskiya ne wallahi.
To sai ya ce tare da fata iyayen mata su ma za su ci gaba da abubuwan namu. Yau shirin siyasan ya taɓa batutuwa da yawan gaske, tare da fatan cewar za mu musamman ma mu daina kai tunaninmu nesa cewar kai ka gama makaranta kana jiran kawai ka zama Dangote. Ai baka zama Dangote, ka zama dan tsaki ai. To lalle dai ka ai ka tashi kawai ka nemi kuɗi.
Kawai.
Ka je ka samu rabonka a wajen.
In dai ka nema, Allah zai taimaka ma.
Yanzu misali ni da kai, Abuja ba jihohin mu ba ne.
Dukan mu.
Muna da jihohin da muka fito, ba abinci ya kawo mu ba.
Gaskiya ne. Wallahi.
Neman ne ya kawo mu.
Nema ne. muka kori muka Dama ka san wasu sun ce gaskiya ba a kamar duk kusan wayanda suka samu nasarori a duniya ba a Mahaifarsu ba ne.
To haka abincin. To ka gani?
Sai ka baro gida sannan za ka fara neman abin da kuma Allah zai taimaka ma ya tallafa ma a cikin ikon Allah.
Ga wani kira bisa layi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna magana da Usman Abdu daga Kano.
A'a, to kwana da yawa.
Kwana da yawa.
Cibiyar kasuwanci, barka da shigowa.
A tare da kasuwar Maiduguri ta fi kowace jiha kasuwanci.
A arewa maso gabas.
Arewa Gaskiya ne.
To na yadda, to na yadda shi nake.
A shekarun baya fa amma.
Na.
To game da waccan sana'ar da kake cewa, wai da kai ne sai ka hakura da waccan sana'ar Audu Fata ka je ka nemi wata sana'ar.
Eh, wace sana'a kenan?
Koyarwa da wancan ake biyan 7,500 a Maiduguri.
Eh, sai haƙura, Malam Usman.
To a Audu Fata ita ma sana'a ce. Ai zalunci aka sa a cikin sana'ar, ita ma sana'a ce mai albarka. In ka kana da sha'awar ka yi, za ka iya yi. Zalunci aka sa a cikin sana'ar.
Ah, wacin da ana zaluntan ka kuma bai zai ishe ka rayuwa ba, to ai ba amfanin yin sa.
Ai wannan ne abin da nake hangen sa, amma ga irin tawa kamar cin zarafi ne na ɗan adam. Kuma ana iya su a ko'ina.
A kowane aiki kuma.
An ci zarafin waɗanda suke aikin, kuma hukumar kwadago kamar da ta yi ta shiga ta gurfanar da gwamna a matsayin wanda ya ci zarafin ɗan adam. Kowane ana tunanin kenan.
Na'am.
So daga magana ta gaskiya zalunci ne, kuma wannan gwagwarmaya da ake ta cewa kamar yadda shi babban bako yake cewa kamata ya ce 100,000 mafi ƙarancin albashi, ba za ta taɓa yi ba. Gwamnati ba za ta taɓa ba da wani mafi ƙarancin albashi da zai ma'aikaci daɗi ba. Kawai sai dai kowa ya bar sana'a ya kama wata sana'ar.
Subhanallah. To muna godiya, Malam Alhaji Usman Abdu daga jihar Kano. To kaji shi ma na shi ra'ayi. Shi yana ganin cewa a ji a gurfanar da Baba Gana Umara Zulum dangane da cin zarafin
Kuma fa ka san me wai, amma a social media shine zaka irin ban zan ce da shine zaka rinka ganin irin most performing governor a arewa.
To ka dai ji kuma yanzu abin da
Ni ma abin a lokacin ban yadda da abin ba, sai da na tabbatar da na bi da na gani a Twitter lokacin, na bi comment section, na ga wani ya ce ya yi rantsuwa da Allah, ya ce wallahi wannan abin da gaske ne, abin nan da yake faruwa.
Ni ha da shaidar asalin da aka biya An turo mun na gani.
Ni ma shi ne. Ce kai, abin ya bani tsoro, ya bani mamaki.
To abin bai wannan ba, amma kuma an je wani jami'in gwamnati din yana kare gwamnati, yana cewa wai waɗannan waɗanda ake biyan su waɗannan ƙaramin kuɗaɗen wai ba ƙwararru ba ne. To ka kenan gwamnati ta kama kenan za ka ɗauki malamin makaranta Kai ma kasancewar kana gaya duniya ba ƙwararre ba.
Ka ɗauke ka ke za ka ɗauke mutum kuma shi ne ba ƙwararre ba. Kaga ka ƙara kama kanka ne gaskiya.
Wannan abin da akwai lauje cikin naɗi kamar yadda muka faɗa. Kuma magana shi Suleiman Abdu yana da kyau lalle ƙungiyar kwadago ta yi zazzafin bincike a cikin wannan lamarin. In ya kafa a gurfanar da gwamna da gaban kuliya, a gurfanar da shi saboda a ji menene ina matsalar take. In kuma yi ake yi bai sani ba, to yanzu ya sani.
Ya sani, ya zo ya yi.
Har yanzu dai ba mu ji ya fito ya yi magana ba.
Bai gaskiya, bai ce komai
Eh, bai ce komai ba, sai dai yan kare gwamnati ne suna fitowa suna ta maganganun su. Amma muna son mu ji shi gwamna Babagana Umara Zulum ya fito da kansa ya gaskata wannan abin da ake faɗa ake zargin gwamnatinsa da shi, ko kuma ya karyata abin da ake zargin gwamnati da shi. Wannan shine fakat.
Magana gaskiya kenan.
Saboda mu da yawa al'umma muna yawa Babagana Umara Zulum, kuma har hawa
Gaskiya muna mai kyakkyawan zato, a mutumin kirki muke kallon shi har yanzu, har ga Allah. Dan ni yanzu ka zo ka tambaye ni wane gwamna ya fi kowa yin abin da ya dace a jihar shi a arewa, gaskiya shi zan fara gaskiya magana.
musamman kyautatawa al'umma, Eh, ba wai magana ayyuka ba, Kyautata ma al'umman tukun.
Gaskiya ne.
Eh, to amma kuma haka kenan idan har aka yi wannan magana ya bayyana, to ka kenan fa zai sanya mana shakku da ɗar a wajen ma abin da ma muke ganin cewar watakila an ce na baya gwanin kokuwa, watakila muka je jihar kuma sai mu ji wani abu daban.
Gaskiya ina ga to kila gwamnan social media ne ya ɗin shi.
Kamar yadda suke da shugaban kasa na social media to sai mu ce Allah ya sauke.
Amin, Allah shi
To a gurguje muna da minti 3 da ya rage mana. Masu kallo, muna wannan shiri ne ba wai a don muzanta wani daga wace jam'iyya ko kuma wani abu ba. Abin da ya zo mana na zahiri ne. Wannan batun maganar jihar Borno kun ga dai ba wai mun kawo shi ba ne, amma Suleiman Abdu ya dago shi, kuma abu ne wanda ya yadu, ko jaridun ƙasar nan sun wallafa wannan labari din, ga sunan na shafukan sada zumunta, mutane da yawa sun wallafa shi. To tare da fatan cewar mu ma za ku ɗaura ma kan cewar mun kawo wannan abun ne bisa dogaro da hujjojin da muke da su na daga jaridu da kuma abin da aka wallafa su a shafukan sada zumunta. Amma dai ha yanzu gwamnatin jihar ta Borno bata fito ta wanke kanta ba dangane da wannan zarge-zarge da ake yi mata. To amma dai muna nan muna jira, koma dai menene, mun kasa mun tsare muna jira mu ji menene ainihin hakikanin waɗanda ake biya Tabbas shi ma jami'in gwamnati da fito bai karyata cewar ba a biya ba, amma dai ya kafa hujja da cewar wai ba ƙwararru ba ne. A shi kenan za a iya ɗaukan likita wanda ba ƙwararre ba?
Zai kisa kenan.
To wannan abun shine abun da ya kullar mana kai tun lokacin da na ji wannan a cikin
Wai a ce mutum ba ƙwararre ba kuma a ɗauke shi aiki.
Wai a ɗauke shi har ana
Ai kai sai ka san akwai damuwa.
A ba kaɗan ba gaskiya. To dai ina ganin cewar tare da fatan dai mutane za su dawo da hankalinsu, musamman ma ma'aikatan gwamnati din, musamman waɗanda suke da kullum suke magana cewar su burinsu shine bai wuce su ga suna aikin gwamnati da shi ma sana'a ne, amma dai ka sani cewar abin da mafi alkhairi albarka yana tattare da kasuwanci.
Kasuwanci, noma, noma, kasuwanci.
Ka shiga kasuwa kawai, ka je ka yi noma, Ka je kai ta harkokinka, in kiwo ne, in ma menene, ga sunan nan. Yau ɗin nan in Abdul Fatah na ce yau tun safe har dare ba zan fita ba, zan yi abin da zan samu kuɗi a wayata, wayan hannuna, zan nemo kayan wani daga wani waje in je in saka, in kawo wani, in ce ga kayan sayarwa, ya siya ya sallame ni, wacce ma ya sallame ni.
Gani.
Ta kenan Harkoki ne yanzu, ma'ana an samu duniyar technology ne.
Rasa? Kana zaune Kana zaune a ɗakin ka za ka yi
Dole ne ka rungume shi. Kana zaune kawai, abin da kake buƙata waya da kuma data, shikenan.
Shikenan.
Me abin da ake nesa yau ba wai sai ka je ka aikin gwamnati ga takura a ciki, sai a ce maka sai tun ƙarfe 8 za ka tafi, ba ka da sai ƙarfe 4, ba batun maganan faci, ba menene menene, kullum a kai.
Kuma ba fansho ba gratuity ba.
Amma masu 7,000 ɗin?
A to, wasu aka suka ce.
A wa inda kana aikin gwamnati da akwai aikin da za a biya ka pension da gratuity ɗin. Wasu ai pension da aka iya fallaso wannan ba ce ana karɓar ₦4,000, kai kenan 8,000 aka biya su kenan, aka biya su salari. To Allah ya sauke.
Allah shi kyauta.
To yana ganin Malam Bello za mu dakata a nan saboda ƙarancin lokaci. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan ya zo muka yi tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan bambirin tare Abuja. Duka duka za mu tattara ina mu ina mu a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai suna na Abdul Fatah Hassan na shirya na gabatar, sai kuma bakon nawa Malam Bello da yake bakon cikin gida ne kuma abokin aiki, sai mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Umar Muhammad Gombe, da ke mana fatan mu wani cikin koshin lafiya. Sai kuma gobe da misalin ƙarfe 1 muna ɗauke da wani sabon shirin, tare da fatan zamu cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.